Da barka da zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda muke gabatar muku da nasarorin da rundunar ta samu a fafatawa da take da yaƙi da manyan laifuka da ta'addanci da sata da garkuwa da mutane da fashi da makami. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Idrisu da Bandauda PSC Daga FDC. Na farko dai, a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama wannan bawan Allah da kuke gani. Sunansa Kamala Lawal Abubakar, ɗan shekara 33, wanda yake zaune a unguwar Sale da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mun samu labari na sirri wanda DPO ya yi amfani da shi jiya ranar 14 ga watan Julai, ya kai su mame a wata mafaka inda masu laifi suke aikata laifi. Kuma Allah ya ba da nasara aka kama shi. An kama shi da kuke ganinsa, ana zargin cewa ya gudo daga gidan gyaran hali wanda yake na Kuje da ke Abuja. Kowa ya san abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, an fasa wannan gida inda masu laifi da yawa suka tsere. Kuma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake zargi sun gudo daga wannan gida sun arce, inda kuma bawan Allah bai san annabi ya faku ba, ya koma inda yake aikata laifi, aka kamo shi har da tabar wiwi. Kuma zancen da nake muku, mun yi magana da ma'aikatar gyaran hali, wato Nigeria Correctional Service, kuma sun tabbatar mana da cewa shi ɗin shi ne wanda yake a cikin waɗannan waɗanda suka tsere daga gidan wannan kurkuku na Kuje. Kuma insha Allahu za mu danƙa shi domin ya koma ya ci gaba da zaman kaso na wa'adin da aka ɗiban masa tare da ita wannan ma'aikata ta Nigeria Correctional Service, wato ma'aikatar gyaran hali. Ka je ka zauna. Ta yi nasarar kama wasu mutum uku da Ayuba Abdullahi, wanda ake wa laƙabi da Aro, zo nan, da Sagir Sada ɗan shekara 22, da Usman Shu'aibu ɗan shekara 22. Sun shahara, sun ƙware wurin fashi da makami, inda suka shiga gidan wasu mutane guda biyu, da Stalin Ani Keze da Ayungo Sunday. Dukan suna zaune a garin Malumfashi, inda suka yi musu fashi da makami, kuma sun ɗauki handset ƙirar Tecno guda biyu wanda kuɗinsa ya kai naira 105,000, da kwamfuta na'ura mai ƙwaƙwalwa wacce yake ta hannu, wacce ake kira laptop, wacce kuɗinta ya kai 115,000. Sannan kuma sun yi fashin kuɗi, zunzurutun kuɗi naira na gugan naira 165,000. Aro, kai mana bayani, ya sunanka?
Ayuba Abdullahi.
Na'am?
Ayuba Abdullahi.
Ayuba Abdullahi, shekara ka nawa?
25.
25. A ina kake da zama?
Malumfashi.
A wace unguwa?
BCJ.
BCJ. To me ya faru? Gashi an kama ku, ana zargin ku da kun shiga gidan Stalin.
Kai ba haka ba ne.
To ya ne? Yi mana bayani.
Har muna a zaune a gidan wannan. Ni ke zaune ina neman ɗiyarta. Ina zaune a gidan wannan surukata wadda zan auri ɗiyarta. Sai ga waɗannan yaran sun zo za su sai sigari, domin tana siyar da sigari. Ni kuma zan sha taba, sai nake ce musu su sai mun guda ɗaya. Sai suka siya mun. Daidai da lokacin da zan kunna sigarin, 'yan sanda suka zo suka kama mu. Mun zo station, ba mu san me muka yi ba. Sai ake cewa ai mun shiga gidan wani wasu inyamurai ne, mun ɗaukan musu waya, mun ɗauki kuɗi, kuma mun yi musu dai sauransu haka. To domin Allah, wa'innan yaran ni ba abokan yawo na ba ne ba. Wannan kuma matar surukata ce domin Allah. Idan ni ɓarawo ne ko kuma ina fashi, baran taɓa yin sata in tunkaro surukata ko kuma da sauransu ba.
Ba surukarka bace, ita take ajiye ku.
Duk wani mai laifi a area a gidanta yake zama.
Domin Allah ranka ya daɗe, wannan matar ɗakin ta guda ɗaya.
Ba haka bane, ƙarya kake yi.
Ni ina da bayani, ranka ya daɗe.
Kana da bayani, yi mana.
Maganar ka ce.
Matsa kai. Ya mana bayani.
Ranka ya daɗe.
Ya sunanka?
Sagir Sada.
Ka yi magana da ƙarfi mana.
Sunana Sagir Sada.
Sagir Sada.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 19.
Aha.
Wata rana aka wani ruwa, katangar gidanmu ta faɗi.
Eh. Eh.
Sai inna mu ce mu je mu saro itace daji mu gyara wurin.
Mm.
Muka je gidan wannan matai, muka je sayan sigari.
Mm.
To ba ma a kai gaba mu canjin ba sai ga ma'aikata sun zo gidan.
Mm.
To patron suka zo gidan. Muna hitowa, a'a.
Kun yi fashi suka biyo ku, kuka shiga gidan, kuka shiga gidansu aka kama ku.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, mu domin Allah domin Annabi, tun da nake duniya in na taɓa ɗaukar kayan wani aljanna nake nema ka Allah ya bani ita.
Wannan shine magana.
Ko Alƙur'ani aka ban zan iya dawa.
To, robar sholusho da aka samu a wurin kafa guda nawa?
Wannan ita ce ta kwali shida ne.
Kwali shida. Sayarwa kake yi? A gidanta kuke sayarwa?
Confirm ina sayar da ni ke saida ta.
Ya shi ne na ce a gidanta a ita take ajiye ku, ba magajiyar ku ba ce.
A'a ranka ya daɗe, mu ba ɓarayi ba ne, mu gona za mu je
Wallahi ba magajiya ta ba ce, domin Allah wannan surukata ce
To
wa.
ni.
shikenan, mun gode, ku je ku zauna.
Domin Allah domin Annabi ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe,
Mun gode.
Ko Alƙur'ani aka ban wallahi tallahi ni zan dawa.
ranka ya daɗe, ina da
Mun gode. Ku je ku zauna.
Ba ɓarayi.
Mun gode. Mamman ɗan gane, shekara ki nawa?
Eh, shekara ta 35.
A ina kike da zama?
A Malumfashi nake.
Malumfashi, me sana'a ki?
Ina sai da kara, ina sai da kayan miya, ina saro tarugu da tumatari.
To,
Ranka ya daɗe, abin da na sani.
ba kya sai da sigari?
Ina sai da sigari da asibin da rotimas.
Da ita kuma roba solution fa.
Shalusu shi ke sai da, ranka ya daɗe, shi nake ba zan baka duk tarihin.
Yawwa, to.
Ranka ya daɗe, ina da ɗiya sunanta Hafsa. Budurwa ce. To ranka ya daɗe, ta riƙa guje-guje. Sai ta riƙa guduwa, in ta je ta gudu ta je ta.
Kin ga ba magana Hafsa muke ba.
To yau ranka wannan bawan Allah yauwa iya
Maganar wannan yaro da ya ce sirikinki a gidanki yake sai da sholusho?
ranka ya daɗe, waje ke sa, ranka ya daɗe, ai magana nake so a bani yauwa i.
A ƙofar gida? Tsaya mana, a ƙofar gida yake sai da solusho.
To i nan ƙofar gida ke saida shi, ranka ya daɗe.
Kuma shi zaki ɗauka ki bawa 'yarki?
Daga ranka ya daɗe, magana nake so in yi.
Tsaya mana, ai tambaya ne miki.
To, to,
Shi zaki bawa 'yarki?
to ranka ya daɗe, cewa ta yi ta ji ta gani.
Tambaye ki na yi. Ai ki ce min eh ko a'a.
To ranka ya daɗe, ta ce ta ji ta gani.
To shikenan, mun gode. Je ki zauna.